Excellence, le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République du Niger.
Monsieur le gouverneur, Son Altesse Sultan de l'Aïr, donc nous sollicitons votre diligence pour la remise au cadeau. Donc le sultan est en train de remettre d'abord ses cadeaux et celui de l'UNVP en présence du gouverneur.
Alors, un cadeau, donc le cadeau de Sa Majesté le Sultan. Un cadeau, bien sûr, à Son Excellence. Sarki zai ba shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani cadeau mai mahimmanci. Cadeau, un grand cadeau, bien sûr, en guise de la détermination du combat et du patriotisme. Excellence, vous êtes l'incarnation de la souveraineté retrouvée de notre cher pays, le Niger, et du patriotisme. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Sa Majesté le Sultan de l'Aïr, El Hadji Oumarou Ibrahim Oumarou. Ku taɓa, s'il vous plaît, ku taɓa ma Sultan. Wannan cadeau mai mahimmanci, symbole aussi de cette ville historique d'Agadez, berceau des cultures, des traditions, de respect et d'hospitalité légendaire. Cet accueil, effectivement, c'est un témoignage, je le disais tout à l'heure, fort du lien indéfectible entre la population du Nord et le chef de l'État. Cette visite historique aussi témoigne et renforce notre consolidation, notre engagement à travailler pour le Niger.
Akwai cadeau shi ma na UNVP, a tafa musu ƙwarai.
A taɓa ma UNVP aussi, ils ont un cadeau aussi. Un cadeau, bien sûr, d'un chameau, un chameau et un sabre. Et aussi, vous avez
Abzin ko cikin Agadez. Mun san akwai matsalar wuta. Waɗannan duk matsaloli ne da mun san da su. Kuma ba kwanci mun kai ba, ba mu yi kwance da kaya ba. Sai dai matsala tana saman matsala, tana saman matsala. Tunda babban matsala ita ce matsalar tsaro. Yau in babu tsaro, waɗanda abin duk da na gayi ba a ma tuna da su. In babu tsaro, abinci ba ka tsaya ka ci abinci. In babu tsaro, ba ka zuwa gidan likita tunda babu gidan likita. In babu tsaro, ruwa ma na sha sai sun yi ma wuya. Kenan tsaro shi ne a ginshiƙi wanda mun ka dogara da shi, mun ka dogara da Allah. Mun ka san in mun kawo tsaro, to duk abin da ya yi saura da sauƙi zai zuwa insha Allah. Bisa kai ga tsaro, na gaya muku, fitinar da duk muke fuskanta ba asalin 'yan ƙasar Nijar ba, sojan haya ne. Yawansu, sai in ce ma dukansu, shugabanninsu, ku je ku yi ƙididdiga ku gani, babu ɗan ƙasar Nijar ko guda. Kai in ce muku ma babu ɗan ƙasar Nijar, babu ɗan ƙasar Mali, babu ɗan ƙasar Burkina. Mun sani, mun san su, shugabanninsu duka waɗannan ƙungiyoyi masu biɗar su kawo muna fitina ba na espace confédéral ɗinmu ba ne. Sojan haya ne da an ka ɗauko da ƙasashe masu nisa da ba ku tsammani, an ka kawo, an ka sa da waɗanda tun dama sun saba da sata, sun saba da cuta, ba su taɓa aiki ta zuwa kansu ba su samu abincinsu. Su ne an ka gama da su, ana yankan 'yan ƙasanmu, ana ƙone muna garuruwa, ana tattara bisashenmu da muka yi shekaru da shekaru, kowa yana biɗar ƙoƙarin da zai bar mu baya gado, duka an ka ce su tare su kwashe. Waɗannan mutane mun san ba 'yan ƙasar mu ba ne, kuma mun san masu ba su umarni su ne waɗanda sun ka zo sun ka yankan malamai wannan shekarun da sun ka zo. Su ne sun ka komo da wani sabon salo, tunda sun zan kama hawainiya. In sun yi salon da kuka gane musu, sauyawa su kai su zo da wata kala. To, ko wata kala sun ka zo da ita, muna dibe da su, kuma ba za mu yarda ba su cimma burinsu insha Allah. Shi yasa da muka san matsalar tsaro, muka ɗauki mataki. Matakin farko bisa kai ga tsaro. Matakin farko wannan shine mu ɗauki sojawa, tunda ƙasar mu faɗi gare ta, ƙasar mu girma gare ta. Ga Turanci ne ake cewa, Kilomètre carré, faɗin ƙasarmu, 1,267,000. In ka lissafa ƙasashen Afirka waɗanda aka gaba gare mu da faɗi, ƙasa 54, ba su yi ƙasa biyar ba ko shidda waɗanda aka gaba gare mu. In gwada muku yadda ƙasarmu take da girma. Kenan dole ne duk iyakokin ga namu, kun sani, na sani, babu da aka kwanciyar hankali, ba yau ba, ya wuce da shekara 10. Kenan dole sai an ɗauki sojawa a yi kwatamci, a gani, a kare inda ake iya karewa, ana yi gaba ana ɗauka, sai an kare ƙasarmu duka insha Allah. In an ɗauki sojawa, a biɗo musu kayan aiki. Tunda soja ka ɗauki soja bai da kayan aiki, ba zai iya cika burin da ake buƙata ba na kawo kwanciyar hankali. Wannan muna ganin shi, muna ga sayo kayan aiki fi sabilillahi. Bisa kai ga ƙoƙarinmu, bisa kai ga daidai ruwa, daidai tsaki, daidai arzikin ƙasarmu, ana ga saye. Sai dai ba mu hitowa muna ta kiɗa ganga, tunda mun san wannan dole ne, tilas ɗinmu ne mu yi shi. Kenan abin da tilas ɗinka ka yi shi, ai ba sai ka hito ka gayi ba. Ban ga mai gida ba da zai hita gidan shi, dan ya bar ma matar shi jika ko jika 2 ta yi cefane, ya hita gari ya ce, "Yau ai kan na hito na bar jika ko jika 2." In akwai shi, ku to ku tai ku yi saye shi, akwai wani abu da cikin kwakwalwar nan ba daidai yake ba. Shi yasa ba mu hitowa mu yi zance, mun san da Allah yana dibi mu. In mun ci amanar ƙasarmu, mun ci amanar ƴan ƙasarmu, Allah zai yi muna tambaya. Saboda shi duk abin da muke yi da zuciya guda muke yi. Kenan sayan kayan yaƙi ko kayan aiki na sojawa da zuciya guda muke yi shi. Sai dai komi son mu, komi nuhin mu, in arzikin tattalin ƙasa bai bunƙasa ba, akwai wuya a cimma buri. Shi ke sa mutane wasu suna ganin kamar ba a yi, ana yi, muna yi, muna zuwa, kamar ba mu zuwa, amma muna zuwa. Nan da ɗan watanni mutane na ganewa muna zuwa. Tunda wanda gwamnan jiha ya yi, an fara ganin sarari, an fara ganin kwanciyar hankali na shigowa kaɗan kaɗan. An ɗauki sojawa sun yi yawa, an ɗauke su sun kare ƙasa, an ba su makamai sun kare ƙasa. Mi an mataki na biyu? Arzikin ƙasa. Shi ma gwamnan jiha ya gai. Muna da wannan cikin tsarin arzikinmu na ƙasarmu Nijar, wanda saboda shi ne yau ake yi muna yaƙi. Don mun karɓo shi, za mu ci gaba da karɓo shi. Duk wanda ya yi sarwa arzikin ƙasar Nijar, alhakin ƙasar Nijar, ba za mu yarda ba wani ya taso da wata duniya ya zo, dan shi yana son rayuwar shi da rayuwar bayan shi ta kyautata, ya kwashe arzikin da mu sai a bar mu da kura. Yau ka tai ka ga Arlit, me an ka bar Arlit da shi? Shekara 55 ana kwasa uranium. Me a Arlit? Wutar kirki ma babu, gwamnan jiha ya gai. Duk région ɗin Agadez, ina aka wutar kirki? Uranium shi ne kuma ake hidda wuta, su waɗanda da ke zuwa suna kwasar shi, da shi suke hidda wuta, suna ra'ayinsu, suna rayuwarsu cikin wadata. Mu a bar mu da toka, a bar mu da kura. Wannan ya ƙare. Uranium mun amso shi, mun maido shi mallakar mu, mallakar 'yan ƙasar Nijar. Mun san sai ya ba mu wahala, wanda ba abin da za su yarda da shi ba ne. Amma mun riga shi mun ce Allah. Mun ga Allah kuma ba za mu haɗuwa da shi. Aikin da muke yi, aikin gaskiya ne, aikin hakkin ƙasa ne, aikin hakkin ɗan ƙasa ne. Uranium mun amso shi, kun ji kwanaki sun ce ba su ba mu izini ba mu saida. Mu ba mu tambayar izini. Arziki namu ne, ba na wani ba, ba za mu tambayar izinin kowa ba mu saida shi. In mutum ya zo mai saye, in mun tabbata da wanga mutum in ya saye, ba wata cuta zai yi da shi ba, ya ɗauki alhakin wani, sai mu saida mishi. In akwai wanda ke iya hanawa, sai ya zo ya juye ƙasa, arzikin ya hidda shi Nijar, wannan mun san yana iyawa. Amma in dai arzikin na uranium cikin ƙasarmu Nijar yake, ƙasarmu da muka gada, Cikin zuwan kakin nan, cikin jinin kakin nan, sai mun saida wanda muke so don rayuwarmu ta sauya, insha Allah. Bayan uranium, mu Nijar ƙasa ce mai arziki da yawa. Zinariya ba sai na yi muku zancen ta. Amma zinariya ku diba ku gani. Nijar nan cikin Abzin, sai ka kai iyakan mu ga Libi, duka zinariya ce. In ka ɗauka can yamma, sai ka kai iyaka da Burkina da Mali, duka zinariya ce. In ka kai ma kan iyaka da Najeriya, kudu na ƙasa, duk zinariya ce. In ka kai yamma, kai hita, duka zinariya ce. Yau a ce mu ne ake ce ma talakawa waɗanda na ci ma ya baye su, sai mun je ƙasar waje mu ce a taimaka mana da saƙon shinkafa, kun san abu. Wannan abu shi ne muka ce mu tsaida shi. Zinariya ba mu ma da samun matakai ba wanda za mu lisaye ta, ko da muka zo ƙasar mu Nijar ba ta da ko garam guda na zinariya a shi. Muka ce wannan kunya ce. Muna ga ɗaukar matakai wanda za a tsarawa alhakin ƙasa ya zama alhakin 'yan ƙasa, ya amfani 'yan ƙasa, ba ya amfani mutum guda ba, ko ya amfani mutum. Arzikin ƙasa na ɗan ƙasa ne. Kenan 'yan ƙasa ya kamata su ga arziki a ƙasa, kuma insha Allah za su gani arziki a ƙasa. Muna da pétrole, sai dai kullum in ka ji ɗan Nijar, muna da zinariya, muna da uranium, muna da pétrole, muna da wanga da wanga. Amma ba a gani shi ga jikinmu. Me yasa haka? Cuta. Kuma me yasa cutar ta faru? Mu da kanmu muka yarda cutar ta faru. Tunda mutane ɗan ƙurarri ne ke amfani da abin da duk ake hiddowa cikin ƙasar mu. Muna a fara daga journaliste da a kusa na, wanda pétrole ɗin ƙasarmu, in ba ya saye ba ya sa cikin mota, shi ma sai da muka zo muka rage kuɗi, shi ma ba a saida musu ba da rangwame da rahusa. Sai tsananin kuɗi, wanda kuma a ce wai arzikin ƙasarmu. Mun san ƙasashe da cikin waɗanda uku kawai da na kai ɗazu, Abubakar ne ko ina ke, ina ji sunan shi, ya kai, ya ce arziki wajen 20 duk babu a cikin ƙasarmu. Duniya da duka in ka diba kuma ba su yi haka nan ba, arzikin da a cikin duniya, mu a ce cikin Nijar, Nijar kaɗai duk akwai su. Kuma babu wanda muke sahun baya cikin waɗannan arziki. In ba mu zo na farko ba, muna zama na biyu. Uranium ɗin da mu ne na farko, kowa ya san mu ne na farko ga duniya. Cewa an kai mu na uku ne ko na huɗu. Shi ma sai da an kai dai gani abu gaskiya gaskiya ce, sa'an nan an kai. Yau da muka ruhe shi, ku tai ku diba ƙasashen duniya abin da ke faruwa. Kuke sanin ku ba banza ba ne, arzikinku ba banza ba ne. Wasu sun ce laka ta yi shi, ƙarya ne, laka ba ta yi shi daraja. Dan na san in dan laka ne, Faransa ba ta yi muna yaƙi. Kenan ita ta san amfanin uranium ɗin, ta san laka ba ta yi shi ba. Shi yasa take yi muna yaƙi, in ya kai ga yaƙi, ba ni na gayi ba, su sun ka gayi. Général Lecointre, ba a yi shekara guda ba, ya fito ya ce, in ta kai su ƙetaro teku, su komo ƙasashen ga, nan da shekara guda, shekara 2 ko shekara 10 ne, bai sani ba. In ta kai su ƙetaro teku su koma su yi muna mulkin mallaka, sai sun komo. Wani ɗan uwan shi ya gayi Chadi, wani gari da aka ce ma Abéché, ya ce kakin nan sun yi shekara 100 nan Afirka. Yanzu da suka koma gida shekara 60 da sun ka. Ya ce amma yanzu da sun ka komo, zancen da nake, yalla shekara 10 ne da yi shi, yalla bai kai ma shekara 10. Ya ce yanzu da sun ka komo, ba shekara 100 ba, sai baba ta gani, ita ba za su hita ba. Sun hita ko ba su hita ba?
Wallahi sun hita.
Wa hidda su?
Allah da ni.
'Yan ƙasa.
'Yan ƙasa.
'Yan ƙasa sun ka hidda su, da malamai, da sarakunanmu, da 'yan ƙasa, da mu CNSP. Ina jin wasu, dan rashin adalci, sai a ce ai CNSP mi ya yi, Turawan ma ai mu kaɗai muka kore su, muka sa ga hannun CNSP. Fi sabilillahi, shekarar ka nawa kana Nijar, kana bidan Turawa su yi ta gabar, su yi ta sai da CNSP yanzu. Saboda Allah, ko kura ta yi alheri, a ce kura ta yi alheri ko so guda, a san ka gani shi adalci yana da kyau cikin abin da shi ne kun ka gani arzikin ƙasanmu mun ɗauki matakai, hanyoyi za mu biya, mun san da bai zo muna cikin sauƙi, amma hanyoyi za mu biya wadda arzikin ƙasarmu duk zai komo a hannunmu. Mu kuma mu yi adalci wadda arziki zai umfana ɗan ƙasarmu, wanda muke ganin wasu ƙasashe arziki guda gare su, to wajen su ake gudu ana zuwa ana biɗar bashi. Mu ma dai don ba mu son a ganmu ne, da sai mun ɗan lallaɓa mu taimaka ba mu tsaya da kanmu. To amma ba mu mushi, tunda mun san kuna tare da mu, namu za mu hiddawa, wanda mu ma mu ɗaga kai mu ba wasu, insha Allah. Wannan shi ne annuri. In mun hiddo arzikinmu, kankuna kankuna ne za a yi. Wannan zai kawo wa matsalar aiki na ɗan ƙasa. A yi dogon karatu a ƙare, tunda ba a yi karatun noma ba, ba a yi karatun kiwo ba, ba a yi karatun gandari ba. An zo an yi karatu na kagayi kagayi, sai a zo a zauna. Sai ka ga mutum shekara 30, shekara 40, wasu ɗan kai, amma akwai ma masu shekara 50, amma ana dattijo shi ne ake dibi ga kawo na abinci. Mun san akwai matsala, wannan matsala mu yi aiki da hankali mu. Wanda yaro ɗan shekara 25, ɗan shekara 30 shi ne zai cewa, "Baba, yau ka zo ka zauna, ni zan tashi in yi aiki, in samo abin da zan ci da ka, in ci da uwaye na, in ci da iyalaina, in ci da kaina, har in aje saura." Wannan duka mai yiwuwa ne, insha Allah, mun tsaya mun yi aiki da hankali. Don muna da arziki. A matattali ina ji, tunda garuruwan sun shige mini. Yau kuma shekara 5 kacal ne da ban biyo hanya wannan ba. Amma garuruwa na ga sun ƙaru, sun girma, sun bunƙasa bakin hanya. Mun ka yi tarbo, mun ka samu tarbo na gwamnan jiha da sarki da duk jama'ar da sun ka tai tare da su. Mun ka biyo hanya, wani Injigaran ne, wani Aborak ne, wani Afakar ne, wani ne, wani Baba Salam ne. Baba Salam na yi zama Ingall yau ina ji shekara 1993. Amma sannan babu Baba Salam, ba Baba Salam ba ne. Yau sai ni ga gari ya girma, ana ce mishi Baba Salam. Mun ka zo Tugirgu, mun ka wuce, mun ka zo, mun ka tardo étudiant suna tsaye, ina can sun shiga kwana. Ashe étudiant ba su shiga kwana ba, suna jiran mu. Mun ka shigo, mun ka zo, tunda mun ka wuce étudiant, ni ina ji wurin da mun ka yi taron zaman Agadez Sokni yana kusa, ashe ya hi kilo 5. Nace da ƙafa za mu, ana ce min kai ba mu iya zuwa, ni ce sai mun je. Jama'a da ta taru, su sun ka sake min lissahi. Ina yi, ina yi, ina dibin in ga tribune ta hito. Tribune ina tambaya ina ne take, ana ce min tana gaba. Tunda ina da kuzari, nace to sai mun kai tribune. Yanzu muna yi, mun ka wuce ‘yan ƙafa, mun ka kai ga masu raƙuma, mun ka wuce raƙuma, mun ka zo ga masu dawakai, mun ka zo ga masu jakkai, ni ce to, lalle sai mun shiga mota. Mota, mun ka reraho, mun ka iso tribune. Nan mun ka taro kuma taron kuma ya mallaka taro. Jama'a na jiran ƙarfe wajen 8. Sai da mun kai awa guda, shigowarmu da mun ka fara gaisa étudiant, kan mu zo wajen masarki, awa guda mun kai na jama'ar da sun ka taru bisa hanya. Kabu-kabu, har da masu vélo na gani. Sun kai kayo mu, sai da sun ka kai mu masarki, sai da an ka tare. Da ina ji sai mun shiga ɗaki tare.
Saboda wannan, muna yi muku godiya ƙwarai. Allah ya kare ƙasarmu Nijar, ya kare 'yan ƙasarmu Nijar. Kishin ƙasar da a cikin zuciyoyin 'yan ƙasarmu na Nijar, Allah ya ƙarfafa shi. Mun san da in Nijar ta kubce muna, ba mu da sauran zama duniya kuma, zamanmu ya ƙare. Kenan kar mu yarda Nijar ta kubce muna. Tunda waɗanda sun ka rigai mu ba su bari Nijar ta kubce musu ba. An yi kashi, ku tuna da makamai fiye da 300. Ba su da makami, ba su da bindiga, sai tabzi, sai Kur'ani, an ka barar da su, ba sai na gaya muku ba, kun san wurin. An ka yi musu yankan gilla, ba su zagi kowa ba, ba su baki komi na kowa ba. Kawai mutanen nan da sun kai wannan aiki, ra'ayinsu ne haka. Sun saba, ba nan sun ka yi shi ba, ba nan sun ka fara shi. Mutane waɗannan su ne a nan gaba gare mu. Tun yanzu shekara wajen 10 suna biɗar su kawo muna fitina, ko sun kawo muna ma fitina ake cewa. Waɗannan mutanen da yau ana cewa ƴan ta'adda, ba mu san su ba. Katsam 2012, sai ga su an rera su, an sayo cikin Sahel. Tun da mun ga wannan, bayan an tada wasu ƙasashe, ba zan dogon tarihi ba, ƙasashen da an ka tada suna da kusan mu. Yau Sudan kowa ya ga abin da take ciki. Mutanen nan mutane guda. Wani sun kai ƙasashe waɗanda sun kai wasu ƙasashe masu zuwa su yi ibada kenan, ba za ni tarihi wannan ba. Amma ku sani, waɗanda sun ka kawo fitina sun ka sa cikin waɗannan ƙasashen su ne ke fitar kawo mana fitina. To mu kuma ba su sani ba, ba mu yi gadon banza ba, ba za mu bar banza ba. Ƙasarmu, sarauta, ba za mu bari shi ga hannun kowa ba. Mu ƴan ƙasa, mazanmu da matanmu, mu mun ka tashi, mun ka yi tsayin daka, mun ka kama ma sojawanmu, mun ka kama ma UNFP, kowa ya sani yanzu suna nan suna babban ƙoƙari nan tare da sojawa don ƙasarmu ta zamna lahiya, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Wannan kokowa ce da a bisa ƴan ƙasa duka. Bisa kai ga kokowar nan, mun yi rishi. Waɗanda mun kai rishi, sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu a makomarsu. Mu kuma da muka yi saura, ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya na ci gaba da wannan gwagwarmaya, tunda mun san rayuwar mu ce, rayuwar iyalin mu ce, rayuwa ce ta ƴan ƙasar Nijar, waɗanda aka bai da waɗanda za su zo. In ba mu taskance ta ba ta zan rayuwar ƙwarai, to mun bar ma baya kunya. Mu kuma ba mu gadi kunya ba, ba mu karɓi kunya ba gaba waɗannan da suka yi, ba za mu bari kunya ba. Muna da Kausar, muna da sarki Tegama nan kusa akwai Fort. Irin wannan abin da ke ga faruwa yau, shi an ka kawo muna yau shekara wajen 100 da sun wuce. Shi ne Disamba, wata na ƙarshe na shekara ta 1915 zuwa sabuwar shekara, wata na 3 da aka ce ma Mars, 1916. Sun ka tashi, ina zancen Kausar da Tegama, sun ka ce ba su yarda ba. Sun ka killice Turawan da annan da na bayansu, baƙaƙen fata kamar mu. Sun ka ce sai dai wani abu ya faru, amma ƙasarsu ƙasarsu ce, ba su yarda wani ya taso da wani waje ya zo ya iko. Mu kuma, mu da ai yau, wanda sun ka ba mu wannan tarihi mai kyau, ba za mu yarda wani ya taso da wani waje ya ce zai zo ba. Wannan ba za ta yiwu ba, tunda ba ta yiwu ba, kuma ba za ta yiwu ba, insha Allah. Amma da ya faru, sai mu duka mun gane, kowa sai ya tashi ya ɗarma ɗamarar shi, ya ɗarma ta da kyau. Mata su ɗarma zannuwa. In ya kai a sa yagiya a suke, a sa yagiya a suke. Ƙasar mu, ƙasar mu ce, ba Za mu bar makoma ƙasar mu, insha Allah. Agadez akwai matsaloli da yawa. Akwai matsalolin tsaro, ko da gwamnan jiha ya gai yanzu, ya ce alhamdulillah. Komi kake yi, ka sa alhamdulillah. Komi tsananin wuya, ka sa alhamdulillah. Ya ce alhamdulillah. Bayan matsalar tsaro, akwai matsalar hanya, ya gai. Hanya mu ba jiyau ba ne, mu ganau ne, mun ganta. Tunda wanda wannan ya gai, haka ne da ƙafa mun ka zo. Tunda wani wuri sai ka ji haushi ma, sai ka ce bari in sauka yadda mota ta fi mini gaba. Hanya ba ta da kyawu. Mun san matsaloli, akwai matsalar